Rayuwar Salma, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Dakta, na gaba abin arziki. Na gode, Allah ya ƙara buɗe. Haka dai ya dinga sa ta magana, shi dai sai dai ya yi shiru. Salma bata farga ba sai jin saukar numfashin shi take yi. Alamar ya yi bacci. Dariya ta yi ta kashe wayar, ita ma ta kwanta. Ko da asuba ta yi, Dakta ya farka, ya ga wayar shi yashe a kan fulo.
Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Dariya ce ta ƙwace masa. Wato suna waya da Salma ne bacci ya ɗauke shi.
Rayuwar Salma, babi na farko.
Sai dai wani abu da ya bashi mamaki shi ne rabon shi da ya yi bacci mai daɗi irin haka tun kamin Salma ta ɓace.
Bismillahirrahmanirrahim. Salma ‘ya ce ga Malam Hadi mai walda da Fati.
Don ya ji daɗin baccin sosai.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayin Rigasa.
Alwala ya yi ya tafi masallaci. Bayan an idar da sallah, kai tsaye ɓangaren mahaifin shi ya shiga.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah. Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake.
Sabida bai gan shi a masallacin ba. A falo ya tsaya yana ta sallama.
Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Amman shiru ba wanda ya amsa. Don haka ya juya zai fita.
Matar shi ɗaya da 'ya'ya biyu.
Hajiya Kaltum ya gani tsaye a bakin ƙofar fita.
Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce 'ya'yan ke kira da Umma.
Tana mishi murmushi. Haɗa fuska Najib ya yi sabida ya tsane ta ba kaɗan ba.
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗanta.
Raɓawa ya yi zai fice. Sai ji ya yi ta rungume shi, tana mishi kukan kirsa.
Sannan Salma, wacce ta zama 'yar auta. Sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Haba Najib, me yasa baka da tausayi ne?
Salma 'yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandare da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Sha'awarka kullum ƙaruwa take yi a raina. Don Allah ka daure ka kwanta da ni, ko sau ɗaya ne. Tana magana tana ƙoƙarin shafo jikinsa. A gigice Najib ya ture ta daga jikin shi rai a ɓace ya ce, Kaltum, ki fita harkata.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
Ni ba mazinaci ba ne, kuma ko da ni mazinacin ne, ba zan haɗa shimfiɗa da mahaifina ba.
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya. Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu, uwa uba kuma a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Wawiya shashasha kawai. Najib, ni kake yi wa wannan ɗibar albarkar? An miki ɗin. Uwata ce ke da ba zan miki ba?
Wannan shi ne fata da burin Salma. Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Dabba kawai. Wallahi nan gaba ma sai na zagi uwarki in dai baki fita harkata ba.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Na nawa kuma? Ai sai dai kar a kuma. Yanzun ma ka zagi uwar tawa ai.
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
Sai dai ka sani, wallahi matuƙar baka biya min buƙata ba, sai ka yi da na sanin zuwanka duniya.
Duk wata ƙaddara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Kuma wallahi kai da aure sai dai ka ga ana yi.
Murna gurin Salma ba a magana.
In ko ka yi, matar hoto ce a gurinka.
Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa.
Don babu wacce ta isa ka shige ta sai ni.
Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Tur da ke wallahi. Sai dai ki sani, ai ba ke ce Allah ba. Tunda ko haka ne, mu zuba ni da ke, shege ne zai fasa.
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce. Sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Yana gama faɗa mata hakan, ya hankaɗe ta. Ya yi ficewarsa daga falon ita kuma ta faɗi ƙasa.
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai bata ba.
A fusace ya je gurin mai gadi yana tambayar shi ko abban shi ya fita ne.
Tana da kyau na bugawa a jarida. Sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari.
Ranka ya daɗe. Cikin dare direba ya kai shi airport. Wai ya tafi wata ƙasa, amma ban san sunanta ba, cewar mai gadin.
Don ko saurayi ba ta da shi.
Da sauri ya nufi ɓangaren shi.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Wanka ya yi ya shirya. Ya ɗauki key ɗin motar shi ya fice daga gidan. Ya kama hanyar Abuja yana mai da na sanin zuwan shi.
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
A nata ɓangaren, Salma ita ma tashi ta yi cike da nishaɗin wayar da suka yi da Najib.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Najib ɗin. Idan ta tuna, ranta sai ya yi mata daɗi.
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Ko da ta ji shiru bai kira ba, ita sai ta gwada kiran shi.
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
A daidai lokacin shi kuma Najib ya iso Kaduna.
Abu da ya kai abu, Salma
Jin wayar shi na ƙara ne ya sa ya kalli inda wayar take.
har ta fara yin sata. Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama.
Up to now shi ne sunan da ya bayyana a kan sikirin ɗin wayar tashi.
In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Murmushi ya yi, don shi kanshi sunan ya ba shi dariya.
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
Katse wayar ya yi, ya kira ta, inda ya tsinkayo muryarta tana faɗin, "Dakta, ina kwana?
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Ya bacci?"
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su.
Ta ƙarasa maganar cikin sigar zolaya. Wani sanyi ya ji yana ratsa shi, yayin da ya mance da duk wani ɓacin rai da ke damun shi.
Digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba. Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce.
Ƙasa ya yi da muryar shi kamar mai jin bacci ya ce, "Salma, kin fara raina ni ko?"
Mu je zuwa.
Numfashin Salma sai da ya ɗauke ya dawo, sabida yanayin da ta shiga sanda ta ji sunanta a bakin Dakta, wanda bata taɓa jin ya kira ba.
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis. Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
Da ƙyar ta saisaita natsuwarta ta ce, "Ni ɗin banza, har na isa na raina ka?"
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Maganar ta masa daɗi. Don haka gefen titi ya samu ya yi fakin.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Sannan ya ce, "To faɗa min, ya aka yi kika san na yi bacci? Numfashinka na ji ya sauya, alamar ka yi bacci.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Kuma ina ta magana na ji shiru. Shi ne ya sa na gane ka yi bacci ne." Ta faɗi cikin muryarta mai daɗin saurare.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi.
Murmushi ya yi, sannan ya ce, "Ki ce laɓe kike min kenan a wayar. To ashe ashe ko kina so na hukunta ki.
Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai.
Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Dariya Salma ta shiga yi har da hawaye. Dakto shiru yayi yana jin dariyar tata.
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance tun daga yarinta.
Don ya san ba iya maganar shi bace ta sa ta dariya.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
To sarkin dariya. Me kika ci yanzu da safen nan?
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne.
La, ban ci abinci ba. Gashi nan dai ina ƙarasa haɗawa.
Ita Firdausi
Me kike haɗawa? Wainar shinkafa ne da miyar taushe.
Business admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical doctor.
Za ki san min na ci ni ma? Ha ha ha, Dakto kenan.
Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Kai da kake Abuja ta ya za ka ci wainar da ke Kaduna? Jiya ba Abuja na wuce ba.
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Na shiga Kano ne na gaida Abbana. Yanzu haka ina kawo Kaduna.
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi.
Sai dai in rowa za ki yi min. Babu rowa tsakanina da kai har abada.
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mutum.
Ko mai kake so, kawai ka faɗe shi kanka tsaye.
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa.
Ni kuma zan baka. To ki kawo min wainar junction ɗin bakin ruwa.
Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, in banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Ina ƙarasowa sai ki bani na ci. Ki tafi da kwanukanki.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba.
Haba Dakto, ya za a yi ka ci abinci a titi? Ka biyo ta gida mana ka ci.
Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba.
Ina da uzuri ne Salma. Ki kawo min inda na ce. Amma dai Dakto, katse ta yayi da cewa, Salma, cikin wata siga da ta tilasta mata yin shiru.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya. Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, ni wallahi Abuja na so a tura ni.
Jin ta yi shirin ne ya sa ya ce, za ki kawo min ɗin?
Idonka zai fi buɗewa.
Eh, zan kawo maka.
To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
To ki yi sauri. Daga haka suka yi sallama ya ajiye wayar. Jin shi yake kamar wani sabon ango.
Ɗari biyar ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Tada motar yayi ya ci gaba da tafiya. Bai jima ba ya isa bakin ruwan. Fakin yayi daidai Tahir Plaza yana jiranta.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Ita ko suna gama wayar gurin Ummanta ta je ta sanar da ita komai.
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Don hakan Umman fitowa ta yi ta amshi suyar wainar.
Sunan shi Wadada.
Ita kuma Salma ta ɗebo kuloli ta zuba wainar da miyar da ta sha naman kan rago da man shanu.
Kin ga, ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba. Murmushi Salma ta yi ta ce, Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
A basket ta zuba har da plate da cokali. Sannan ta je ta sauya kaya, ta ɗan shafa hoda ta ɗauki abincin ta fice.
Na ga ke ma kin ce baki san garin ba. Ha ha ha, ke dai akwai sokuwa.
Drop ɗin Napep ta ɗauka. Don haka bata jima ba ta iso bakin ruwan.
Kin manta Yaya Nasiru a can ya yi sabis ɗin shi?
Kiran shi ta yi a waya ya faɗa mata inda ya yi fakin.
Ai duk shi ne ya bani labari.
Don haka ƙarasawa ta yi gurin.
Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min.
Tana zuwa ta hango motar shi a gurin.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Ƙarasawa ta yi. Tunda ta nufo shi yake bin ta da kallo. Ba abin da ya fi ɗaukar hankalin shi sai yanayin tafiyarta.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba.
Ga kayan da ta saka, fitted gown ce, wacce ta fitar da shape ɗinta da kyau.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Kebbi.
Sai siririn mayafi da ta rufa a kanta zuwa kafaɗarta.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Ta yi masa kyau sosai. Sai dai sanda idon shi ya sauka a kan wasu maza da suka zuba mata ido, sai ya ji duk ranshi ya ɓaci.
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Kamin ta iso, ya buɗe motar ya fito, ya koma gidan baya.
Haka suka kamo hanyar Kebbi, ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Don haka tana isowa ita ma ƙofar bayan ta buɗe na motar.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Shiga ta yi da sallamarta ta zauna. Sannan ta ajiye kayan abincin a ƙasan kujerun. Sabida motar jeep ce, akwai space.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba.
Wa ya ce ki sako wannan mayafin?
Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Wallahi sauri nake yi ne shi ya sa na sako shi. Kuma Napep na hau tun daga gida zuwa nan ɗin.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su.
Salma ta faɗi kamar mai shirin yin kuka.
Kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Zuba min abincin.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta.
Allah ma dai ya sa ya yi daɗi, kar in ci in haɗu da bacteria.
Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Murmushi Salma ta yi ta zuba mishi abincin ta miƙa masa filet ɗin gaban shi.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba.
Amman sai ya ƙi ɗauka. Bin shi ta yi da ido ta ce, Doctor, lafiya kuwa?
Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Yamutsa fuska ya yi sannan ya ce, hannuna ba a wanke yake ba, kuma ni ban iya cin waina da cokali ba.
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
So, aiki ya same ki.
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Don haka ki bani da hannunki. Murmushi Salma ta yi sannan ta ce, to ai ga ruwa sai ka wanke hannun.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Nufinki in fitar da hannuna waje ina wankewa? Ai ko ba zan iya ba.
Haka ta je ta yi kiliyarin komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
In ba za ki bani ba ne, to na haƙura da abincin. Kunya duk ta gama kan Salma. Hakan ta ɗauki filet ɗin ta matsa kusa da shi. Ta fara ba shi abincin a baki. Ba kunya ya dinga wangale baki yana amsa har ta gama bashi.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC.
Ko da ya zo cin naman, ba ƙaramin daru suka yi ba. Don miƙa mishi cokalin ta yi ya ci da shi.
Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Sam ya ƙi amsa, haka ta dinga bashi har ya gama ci.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa.
Za ta ijiye hannunta, ya yi sauri ya riƙe.
Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Wai dole sai ya tsotse hannun, sabida ya ƙarasa ladan shi.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai.
Tana ji tana gani ya suɗe hannunta tas, sannan ya sha ruwa, ya goge bakin shi da tishu.
Bata ɗora ta saman ba, hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya.
Maimakon ta ga ya sallame ta, sai ta ga ya jawo kayan abincin ya zuba wani.
Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi. Tana gama shiryawa ficewa ta yi.
Sannan ya sa hannun nashi da ya ce ba wankakke ba ne, ya ɗebo abincin ya nufo bakinta da shi.
A waje suka haɗu da Fifi. Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin Har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Ƙuri ta yi da ido tana kallon ikon Allah. Za ki amsa ne ko sai na ɗura miki? Da sauri ta buɗe baki, ya saka mata wainar.
Salma, kina da hankali kuwa?
Haka ya dinga bata har sai da ta ce ta ƙoshi ya ƙyale ta.
Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah? Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Wanke hannun shi ya yi a wajen da ya ce ba zai wanke ba. Ita kuma ta haɗa kwanukan a cikin basket ɗin.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
Duk a takure take, ta ƙosa ta fice daga motar.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu.
Kin san ko Kabir yanzu idan ya ganki ba zai gane ki ba?
Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingam ɗin da ke bakinta.
Don haka bari in mana hoto tare, sabida in na je na nuna masa yadda prisoner ɗin shi ta kile.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi haka.
Dariya Salma ta yi da sauri ta yunƙura za ta sauka a motar.
Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
Jawo ta ya yi da ƙarfi ta faɗo jikin shi.
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
Ɗago da kanta ta yi tana kallon shi, shi ma ita yake kallo.
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya gan ni ya ce yana so.
A haka ya ɗauke su hoton. Ganin hasken kyamara ne ya sa Salma ɓoye fuskarta a ƙirjin shi.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti.
Shi ma sake ɗaukar su ya yi a haka, sannan ya sake ta.
Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
Turo baki Salma ta yi gaba, sannan ta ɗauki kwanukanta. Sai da ta ji ƙafarta a ƙasa, sannan ta waiga ta ce, "Wannan ai cin zalin ne.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma. Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi gurin nata aikin.
Mutum ya gama maka abin kirki kuma ka ci zalin shi." Tana kaiwa ƙarshe ta yi saurin ficewa a motar.
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Dariya abin ya ba Dakto sosai. Buɗe motar ya yi shi ma ya fice, ya je inda take.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana.
Dariya take masa shi ma dariyar ya yi.
Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
Sannan ya ɗaukar mata drop ɗin napep, sai da ta shiga ta zauna. Sannan ya sa hannu ya ja hancinta ya ce, "To mara kunya, ki gaida min da Ummana da Abbana da Sahabi."
Don garin na Kebbi babu napep sai dai 'yan acaɓa. Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Yana gama magana ya ijiye mata kuɗi a kan cinya, ya juya ya nufi motar shi, ya tada, ita ya kama hanyar shi.
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke gami da haɗuwar motar. Ji ta yi dama tata ce.
Yana jin shi cikin matsanancin farin ciki.
Har motar ta ɓace Salma bata daina bin ta da kallo ba. Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin.
Ya isa Abuja lafiya, ita ma ta isa gida lafiya.
Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Asibiti ya fara zuwa ya sallami marasa lafiya, sannan ya nufi gidan shi.
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Yana isa gida ba jimawa Kabir ya zo gidan. Da murna suka tarbi juna.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Zama suka yi suna hirar rayuwar duniya. Dan shi Kabir bai ma san Dakta ya yi tafiya har ya kwana ba.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi.
Kamar wanda aka tsikara, Dakta ya je ya ɗauko wayar shi. Ya nuno hotunan su ya miƙa wa Kabir ya ce, "Ka gane ta?
Saɓanin da da kowa ke shagalinsa. Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Ta jikin hoton nan kuwa?" Kabir ko mamaki ne danƙare a fuskar shi. Dan bai san Dakto yana da budurwar da suka yi shaƙuwa kamar haka ba.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?" Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne.
Murmushi Kabir ya yi, sannan ya ce, "Haba abokina, no wonder, ka ce ba son Salma kake yi ba.
"Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo."
Ashe already an jima da cinye zuciyar taka.
Waye oga kuma? Da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?
Kana da gaskiya. Me mace kamar wannan ba abin da zai yi da Salma.
Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Gaskiya ta yi ba ƙarya.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Wannan ta shiga taro ce.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi.
Kamin lokacin auren, tun yanzu na ɗauki nauyin event guda uku da za a yi lokacin bikin."
Sannan ta ce, "Oh, ba damuwa.
Dariya dakta yake yi sosai sannan ya ce, "Daɗina da kai wani sa'in kai gaɓo ne.
Amman kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika. Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa.
Dama sai da na faɗa mata ba za ka gane ta ba in ka ganta.
Ga ofis ɗin shi can. Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan.
To wannan ta jikin hoton Salma ce." Ido Kabir ya ware sosai gami da zooming ɗin hoton.
Kuma bai son surutu. Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke.
Da idonta ya gane Salma ce. Wani ihu Kabir ya saki yana dariya, ya fara nuna Najib da hannu ya ce, "Kana sha'aninka mutumina, ka gama pretending ɗin.
Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki. Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata. Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Ka dawo kan hanya kenan. Yanzu ka amince kana son ta?
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Tun da gashi har da su runguma ana selfie?" Kabir ya faɗi yana ƙyalƙyala dariya. Ni kaifi ɗaya ne, bana sauya maganata.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Sabida gaskiya ita ce nagartar namiji. Wallahi Kabir bana son Salma, bana son ta. Kuma ba zan taɓa son ta ba. Ni tausayinta kawai nake ji. Ta ya zan so Salma? Mahaukaci ne ni?
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki.
Wallahi bana son ta. Ko hoto da kaga na ɗauke mu. Za ta gudu ne, ni kuma na kamo ta, shine ta faɗo jikina.
A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Kuma ba don komai na ɗauka ba, sai don na zo na nuna maka.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba.
Najib ya yi maganar ran shi a ɓace. Kabir daina dariyar ya yi, ya tsaya yana nazari akan aminin nashi.
Bare a kai ga ya bata izinin zama. Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tunda take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irin ta ba.
Tabbas, aminin nasa yana da matsala. Wato ya fahimci sam Najib bai ma san meye so ba, bare ya san yanayinsa.
"How dare you to come to my office and sit without my permission?
Tabbas, ya san Najib a duniya babu wanda zai gwada masa son Salma.
Get out right now."
To amma matsalar ya ƙi yarda da so ɗin ma, bare ya amince son ta yake.
Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba. Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Tabbas, amininsa yana cikin tsaka mai wuya. Matuƙar Allah bai buɗe masa idonsa ya fahimci son Salma yake yi ba.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Sabida duk ranar da ya rasa ta, zai shiga tashin hankali wanda ba zai masa kyau ba.
Zuciyarta na mata zafi. Kuka take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Ɗagowa Kabir ya yi a sanyaye ya ce, "Calm down abokina, sai yanzu na gano matsalarka.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Zan taya ka da addu'a, kuma zan ci gaba da tunasar da kai Abin da baka amince da shi ba.
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Dariya Najib ya yi sannan ya ce, "Kanka ake ji."
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta.
Daga haka hira suka shiga yi.
Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
Tun daga wannan lokacin, a zahirin gaskiya, duk wanda ya ga Salma da Najib ya san masoya ne.
Da sauri ta ƙarasa gurinta. Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Amma.